Dutse ya an sari dutse da shi.
To.
Yawwa. Ranan yau ce ma Asabar ko?
Juma'a.
Ranar Asabar an yi taro na matasa akan kishin ƙasa, kishin gari da kuma kishin al'umma. An kira matasan wannan unguwa tamu ta Sabon Mashi, irin abin da ba a saba ba, sabon al'amari kenan. Kuma ba wani abu ya kawo wannan ba, saboda yadda matasan wannan unguwa ta Kabarawa suka nuna ƙwazonsu wajen kishin ƙasa da kishin al'umma da kuma kula da sha'anin addini da kuma cikar imani ko kuma neman cikar imani. Aka kira mu wajen wannan taro kuma mun halarta. Wasu ba san cewa mun halarta ba, wasu kuma sun sani saboda mun aika saƙonni ta hanyoyi daban-daban. To a wajen wannan taro aka samu wannan kyauta ce aka ba da na kuɗi jikka 15. Aka ba da su ta hannun shugaban matasa na wannan yanki namu na Kabarawa. Wanda ba san shugaban matasa ba na yankin Kabarawa, gashi nan, Malam Rabi'u, shi ne shugaban matasa a wannan yanki namu na Kabarawa. Dan duk lokacin da matashi yake da wata buƙatar yin wata magana game da tare da matasa, yana iya ganin shi ya masa magana. To a taƙaice an ba mu wa'innan kuɗi domin sayen kayan aiki, ƙarin kayan aiki. Muna da matsalolin kayan aiki, dan mun yi shawara da cewa inda wa'innan kuɗi za su sai mana burot, wannan 'yar baro 'yar ƙarama, da ita muka sayi da wa'innan. Tunda ba ta sai mana wannan, mun yi shawarar za a sai kayayyakin aiki kamar mayayi, kwasuna da sauransu, wa'inda ake iya saye cikin wa'innan kuɗi. Wannan shawara, jikka 10 za a kashe ta wajen sayen waɗannan kayayyakin aiki. Duk abin da ya kamata na a sayi na aikin nan za a saye shi cikin wannan jikka 10. Wannan kuma jikka 5 cikin asusun da ake yi na wannan kwamiti, me ake ce mashi? Group.
Group
na sayan amplifier na masallaci, ita kuma shawara za mu saka ta a ciki, amma sai an diba an gani in wannan abu ya yi. Wanda mun yi wannan magana sau da yawa da wa'innan matasa, tun ranar zikiri an fara wannan magana. Kuma kwanan nan an zafafa wannan magana, an samu wasu 'yan uwa wanda suka bayar da nasu gudunmawa a cikin wannan tafiya, wanda wannan amplifier zai iya kama mana jikka 35, a naira kuma 80,000 ina ganin da bakwai. Da haka an samu wasu sun ba da, muna da yanzu jikka 8 a cikin asusunmu. To kenan yanzu in muka sa jikka 5 sun tashi nawa?
13.
13 kenan ko? To 13 cikin 35 an samu 13, ana neman 22 kenan. Insha Allah. Wannan kuma shawara ce. Yadda aka gani kenan. Insha Allah. Daga nan zuwa wani hawan lokaci muna sauraron dukkanin shawarwari. Yadda aka yi, in ma taro ake kira, sai a kira taro a zauna kan wannan aiki, a wannan shawara insha Allah. Assalamu alaikum.